Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dare, barkanmu da wannan lokaci. To jama'a, ana ta murna murna wasu wanda suke da kuɗi a aljihunsu. Cewar a'a, an cire shinkafa tax, za a dinga shigo da ita kai tsaye, a'a, za a samu sauƙi. Ba shi bane jama'a. Kun san wasa da ƙwaƙwalwar ɗan siyasa mutumin musamman na Najeriya. Kun san irin wasa da ƙwaƙwalwa na 'yan APC. Abin da nake so ku fara bincika shine, shin shinkafar wacce aka gyara gyararriya wacce ake cewa Thailand, wacce muke kira 'yar gwamnati, ita ake nufi ko kuma samfarera wacce ma ba a gyara ba? Tunda an ce da ita da alkama. So ita da alkama, alkama dai mun sani an buɗe boda wata 5. A ƙasar waje ake siyo ta, sannan da dala ake siyo ta. Kafin ma a loda ta sai ta yi wata 3 kan ta zo. Shinkafar kuma mu tsaya mu fara bincika ba wacce aka gyara gyararriya ko kuma wanne. Wannan ya kamata mu dinga yi in an sun ce kaza mu fara yi. Sannan kuma ina da wasu tambayoyi guda biyu, sannan kuma ina da wata magana ita. Na ɗaya shine, me isa za a ce an buɗe wata 5 sannan kuma iyakacin shinkafa kawai, shinkafa kaɗai ce kayan abinci? Ya kamata a ce mu samu sauƙi akan makaroni, couscous, waye duka irin waɗannan abinciccika. Wani waken gwangwani, wani kifin gwangwani, amma ebe waɗanda ake ganin talaka baya iya ci su a ajiye su a gefe. A kawo dai shinkafa, taliya, makaroni ko da waɗannan sai a yi mentioning ɗinsu. To kun ga ba su. To tun da kuwa ba makaroni, ba shinkafa, ba taliya, to ina ga shinkafar da suke nufi fa irin wacce ake ɓarjewa, wacce za a kawo ta a gyara ta a Najeriya. Tunda an ce da alkama. Na ɗaya kenan, mu bincika wannan. Sannan tambaya ta biyu shine, anya wannan abun ba an yi shi ba ne saboda a ɗauke hankalinmu daga kan wasu abubuwa, musamman kamar tunda ana ta ƙoƙarin ƙara kuɗin mai? So in an yi hakan za mu tafi nan yu can a ɗora kuɗin man da ake nufi. Anya mu yi wannan tunanin. Sannan to maganganu na guda biyu saƙo ne zuwa ga gwamnati. Ya kamata su gane cewar fa talakan Najeriya kuɗin da zai sayi abincin ma fa bai da shi. Kuɗin da zai sayi abincin bai da shi. Magana ta farko kenan, su nema masa hanyoyin samun kuɗi. Duk ƙasashen da suke ta surutun mai da tsada a can, kayan abinci da tsada a can, komai da tsada a can, akwai samun kuɗin, akwai hanyoyin samun kuɗin ta sauƙi kuma da yawa. Banda nan Najeriya. Nan Najeriya dai kaɗai za a matse ka, sannan a matse ma hanyar samun kuɗi. Za a ɗora ma tax sannan a danne hanyar samun kuɗinka. So saɓanin na ƙasashen can. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan dai da gaske suke so suke talaka ya ji daɗi, to ina fatan in sun yi abu biyu zai taimaki talakan Najeriya ƙwarai, musamman wajen cikinsa. Na ɗaya, dala dai a dawo da ita, a sa mata subsidy. Idan ta yi ƙasan, so duk in an je inda za a siyo shinkafar, ai da dala za a siyo ba da naira ba. In alkamar za a siyo a Rasha ko ina ko, ai da dala za a siyo ba da naira ba. Sannan na biyu shine kayan abincin a buɗe boda ta lokaci mai tsayi. Sannan kuma a ce duk kayan abinci, ba wai a ce shinkafa ba. Mu ba mu da matsala sai shinkafa? Ba shi bane ba. Ba shi bane ba. Ba wai wayo ne ba mu da shi ba, muna da hankali. Wannan abun fa da kuke yi, su wanda suke buga muku game ɗin ma kwata-kwata kaman ina ji lissafin da suke da shi ne ma ba su da mai zurfi. Sai su dinga yin abin da zai tashi da wuri. Ai ya kamata in za su yi, su yi abin da zai ɗau lokaci bai tashi ba. So wayo ne ni a nawa ganin. Za a ɗora wani abubuwa ne can wani here and there, sai kuma a zo an kawo muku magana an sauke shinkafa, ku kuna ta murna shinkafa, shinkafa ta sauka. Wa ya ce ma kana da tabbacin cewar shinkafar da za a ci ce? Ba lallai shinkafar da za ka ci a cikin ka ce.
Ta yiwu wacce sai an kawo ta ne, sai an mata gyara still dai, kuma kan nan an ƙara ma kuɗin mai. Still dai kan ta zo dai gwamnati ta rara kuɗinta. So mutane mu mayar da hankali, mu tsaya dai mu gyara, mu gyara. Kowa ya cire abin da yake zuciyarsa, mu kalli gwamnati mu ce ta gyara kawai. Amma in muka tsaya a haka, an yi kaza ana murna, an yi ka, me zai yi? Ba abin da zai yi. Kullum in ka tashi ƙasar nan kana duba social media, abin da kake to me aka yi yau mara kyau? Saboda mai kyan propaganda ce. So dole mai mara kyau ne shi za ka gan shi a ƙasa ana aikata shi. Amma mai kyan an ce wa ai za a gina kaza, sai a yi shekaru 100 ba a gina. Za a yi haƙo kaza, sai a yi shekaru nawa ba a yi. Amma mara kyau kuma da an ce ma an ƙaddamar da shi, an jima za ka gan shi ana yi. An ƙara kuɗin wutan NEPA, to gobe in sha Allahu za ka gani. An ƙara kuɗin abinci, gobe in Allah da za ka gani. Ai duk wannan hira ce kuke yi. Kuna da yadda za ku yi price control ai. Akwai za a yi price control in ana so a kawo a buɗe bodan na lokaci. Wannan yanayin da ake ciki a ƙasar nan ba za ku sha ba Allah wannan karan. Saboda an je bango, in kuka kai su bango kuma duk abin da ya taho ku sani shugabanni ku kuka tada shi. Ba lallai a sha. Gobe kana jiran wani zaɓen ya zo ka ce a zaɓe ka. Kuma ka matse mutane, ka matse talakawa. Wannan ba zai ba. Ni ina ba da gwamnati shawarar ta sauri a zauna a sanya za a yi talakan Najeriya samu sauƙi. Amma abin da yake cikin gari ba abin da yake wajen ku ba cikin kunnuwanku, abin da yake nan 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 wanda suke kusa da talakawa, abin ya lalace. Allah ya kiyaye mu, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ya ba mu arziki mai albarka wanda kowa zai amfana da shi, ba wasu tsirarin mutane marasa tausayi ba. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.